Daga lokutan da ake fara migration tun daga local government annan da aka zo hajji camp, gashi nan ana ta shirye-shirye a tsanake cikin tsari, an ba kowa ɗan abin guzurin shi, an tantance, yanzu ana ƙoƙarin a shiga mota. Alhamdulillah, za mu ce komai lafiya lau.
Ka gamsu mutane na
Alhamdulillah, la'akari da yadda abubuwan ke gudana can baya, yanzu za a ga cewa an ƙara inganta abubuwan, kuma komai na tafiya yadda ya kamata, ba wahalhalu kamar irin can baya. So muna iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu insha Allah.
Ka taɓa zuwa wannan
Wannan shine zuwa na na farko insha Allah.
Na san malamai da sauran jagorori sun ta faɗakarwa ga maniyata akan yadda za su kula da aikin haji. Ba sani ba ko kana ɗaya daga cikin wannan faɗakarwar tasu kuma irin doka irin abubuwan da ake idan an tafi wannan.
Eh, alhamdulillah, kamar yadda kace an yi ta bita da sauran taruka na ƙara ma juna sani game da ayyukan hajji, wanda kuma alhamdulillah an amfana, mutane da dama duk wanda suka samu zuwa waɗannan wurare sun amfana da waɗannan karance-karance da aka koyar, waɗanda kuma da yadda Allah za mu yi aiki da su, za mu yi amfani da su wajen ganin cewa mun samu hajji karɓaɓɓe insha Allah. Masha Allah.
Muna barista Abubakar Jega.
Samu na bana, sannan wani irin ƙalubale kuka ganin aka fuskanta a nan, in akwai, in kuma babu, wani irin tsokaci za ku yi game da abin da kuka riska a halin yanzu?
Alhamdulillah, gaskiya tsarin da aka yi yayi kuma ya sha bamban ma da na bara, saboda wannan wuri da aka canza inda ake screening, wannan sabon wuri ne wanda tsohon gwamna ko kuma in ce sanata na yanzu ya yi don al'ummar shi. To gaskiya tsarin ya mana ya sha bamban da duk inda aka hito, ba wahala ba komi, kuma ana abun nan ayyukan nan ana yin shi successfully, babu wata matsala alhamdulillah. Kuma alhazanmu gaskiya muna tare da su a duk inda muka hito muna tare kuma babu wata matsala. Yan matsalolin da muka samu gajeru ne na lalacewar mota, a ce wannan abu ya cije a tsaya a gyara, kuma wannan is normal, wancan an saba irin wannan. Saboda haka ga halin yanzu dai alhazanmu muna tare da su cikin kwanciyar hankali, kuma muna nan yanzu an gama screening, illa saukar jirgi ɗaya muke jira mu tashi daga nan zuwa ƙasa mai tsarki. Alhamdulillah.
A Honorable Salisu, akwai matakan da gwamnati ta ɗauka na ganin an ilmantar da alhazai ta yadda za su yi aiki hajji mabrur, da kuma irin bana tsarin da aka samu na Saudi Arabia na ganin kowane mutum 40 za a haɗa su wuri guda, idan guda baya nan to akalla ko motar za ka shiga daga zuwa wuri ba za ka shiga ba sai an haɗu. Wani matakin ka ɗauka na ganin kun waye alhazan ku da kai na ganin kada su yi nisa da junansu don kada a samu irin wannan matsala?
To, a'udhu billahi samii alim min shaitanir rajim. Kamar dai yadda aka saba, ita kanta gwamnatin jiha ta yi shiri ƙwaƙƙwara na kwamiti-kwamiti wanda zai kula da alhazai a can ƙasa mai tsarki. Haka ma ita ƙaramar hukumar mulki ta Anka da sauran ƙananan hukumomi su ma sun yi shiri irin wannan, su ma suna da kwamiti ƙarƙashin jagoranci na wanda za mu kula da su a tsara su kamar yadda ƙasar Saudiyya ta ba da umarnin a yi. A bisa ga wannan, mu kwamitin mu har ya fara aiki tun nan gida. Domin a jiya ma da tahowar mu, kwamitin ɗinmu shi ya haɗa waɗannan alhazai gaba ɗaya, kuma muka ɗauki nauyin ciyar da su ga jiya mu a ƙaramar hukumar mulkin. Mun ciyar da alhazanmu, mun kula da su, sannan mun ka hannunta su da yau da safe ga ita wannan hukuma ta filin jirgi a nan Sokoto. Saboda haka mu a wannan ba mu da wani haufi insha Allah, duk abin da ake mun shirya tsaf da duk abin da za a yi.
To da ƙarshe wani rabo a 'yan uwar abokan arziki waɗanda suka damƙo muku alhazan ga tun daga gida har zuwa nan suna fatan samun cikakkun kulawa daga gare su zuwa ga 'yan uwan na gana su, wani tabbaci za ka ba su na yan haka?
A wannan alhazan da muka taho da su, in Allah ya yarda mun taho ne a madadin ƙaramar hukumar mulkin Anka domin mu ga jin daɗin su, walwalar su, ibadar su ta tafi irin yadda ya kamata kuma yadda Allah ya umarta a yi. Saboda haka muna da tabbaci in Allah ya yarda mun tanadi malamai masu wa'azi masu kula da su da izinin Allah. Saboda haka ba su samun wata matsala in Allah ya yarda. Ma'aikatan lahiya mu ma muna da su, masu kiwon lahiya muna da su, kuma muna da magunguna gwargwado wanda za a kula da alhazai. Insha Allah.
To sai mai girma sakatare, ƙaramar hukumar mulkin ka ta Gusau ita ce mai ɗauke da alhazai mafi yawa a cikin ƙananan hukumomin da aka gare mu na jihar Zamfara. Shin a wani tsare-tsare kuke da shi na ganin cewa kun kula ga duk wannan alhazai lokaci guda?
Alhamdulillah, ka san ARO na, tsohon ARO ne ya saba Jagorantar jirgi da ya kai shida ko biyar. Saboda haka wannan mutane ne ke ganin yawansu, mu ba mu ganin yawansu, tunda mu ko can mun san muna da yawa. Ba wata matsala da muke tunani ko za mu fuskanta. A shirye muke ba dare ba rana. Kaga jiya da muka zo nan wasu na ganin ko ya kamata mu je wani wuri mu kwana, amma dai muna da nan kwance tare da alhazanmu, kuma duk inda muke daga nan har a je a dawo muna nan tare da su. Saboda haka ARO na wallahi bai da ba mu da matsala, muna da cikakken jagora, hannun shi suka biya, kuma duk abin da ya shahi nasu wallahi tsaye yake, kuma muna nan tsaye ba dare ba rana. Yawan su mu ba mu ga yawan su ba, dan mun so a ce sun yi haka, tunda mun saba yin jirgi uku, huɗu, biyar da sauran. To wannan ba wani abu ba ne.
Wannan kai tawaga 'yan jaridu na muku fatan a je lahiya a dawo lahiya.
Kuma muna godiya, Allah saka muku da alheri.
Wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kaddare mu wannan jirgin sama na Sarkin Musulmi Abubakar na uku, wanda za mu je ƙasar Saudiya da izinin Allah domin sauke farali da Allah ya kaddare mu da samun dama, kuma muna wa Allah godiya.
Babban sakatare, a mai neman zama rabi. Ko ba haka ai akwai sauran lokaci.
Matuƙar duk abin da mutum zai ambata game da ainihin tafiya aikin hajji, tafiya ce wacce shafi ibada, wanda daga cikin rukunin ibada Allah ya ce ka yi hajji, ka ba da zakka da sauran nau'o'i na addini waɗanda Allah ya ɗora ma. Saboda haka mu a wannan tafiya da muke ciki, abin da muke fata ga 'yan uwana da zan bari Najeriya da mu 'yan uwanmu da muke cikin wagga tafiya ta aikin hajji, babu abin da muke fata illai addu'a da wa jihar mu addu'a da ƙasar mu Najeriya addu'a, hasali da jiha ta ta Zamfara wadda yake ita nake tunƙaho da ita, kuma ita nake fatan arewa maso yammacin Najeriya mu samu zama lafiya, domin muna cikin wani lokaci wanda yake Allah ya kawo jarabawa wadda kuma da izinin Allah za mu haɗa mu Allah kamar da 'yan uwanmu suke can suna faɗa mu Allah, za mu iyayen mu kuma ƙasƙantar da kawunan mu ga Allah subhanahu wata'ala domin samun kwanciyar hankali da Allah ya ƙaddari Najeriya ta shiga wani hali, kuma Zamfara ta yi kowace jiha taɓarɓarewa da samun shawaniya ta rashin zama lafiya. Wannan ba ƙaramin farin ciki muke ba da niyyar mu duk wanda zai ɗaga daga nan yana cikin niyya ta in Allah ya yarda abin da aka gaba ne 'yan uwa ne su zo su yi noma, shi ya zo ya yi noma, sannan kuma a samu zama lafiya a ci gaba da kasuwanci, kuma gwamnati ta aiki da ya kamata domin ba kashe kuɗi wurin aikin tsaro ba, a'a a dawo a raya al'umma, a raya karkara, a raya birni da ƙauye, ba kawai an yi tsaye wuri guda wurin tsaro ba. Muna fata Allah shi kawar da tsaron nan da ake fama da shi, tsoron da ake na wannan tashe-tashen hankula, Allah ya dawo wa gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatocin arewacin Najeriya da samun walwala da ci gaba, domin arzikin ba zai tafi ba sai an samu kwanciyar hankali. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da kuma farin ciki, da kuma ainihin muna fata Allah ya sa mu je lahiya mu dawo lahiya mu sami waɗanda muka bari lahiya.
To da ƙarshe me ya saƙonka ga su sauran jama'a jihar Zamfara da ba za su damar zuwa a ƙasa mai tsarki ba a wannan shekara?
Kamar yadda Allah maɗaukin sarki dama dai shi haƙuri Asabar aula ya ce bil khairi, saboda haka duk wanda ya haƙuri yana tare da Allah. A jajirce da addu'a za kuma wanda bai samu damar zuwa ba, muna fata duk wanda Allah ya ƙaddari rayuwa ta ya kira shi zuwa Saudiya wurin sauke farali, Allah shi ba ɗan Zamfara dama ya sauke farali wanda duk Allah ya ƙaddara, domin ƙaddara ce ta Ubangiji, duk wanda Allah ya ce sai ya taimaka sai ya tafi, ko da jan gindi yake yi zai je Saudiya. Saboda haka ina fata Allah ya dawo da mu lafiya, kuma Allah ya sauke mu wanda bai samu hali ba, Allah ya ba shi hali ya je.
Muna godiya.
Sai mai shari'a.
To Hajiya, kuna ɗaya yanzu kuna a nan filin jirgin sama na Sarkin Musulmi Abubakar na uku tare da sauran alhazan da za ku tashi da jirgi na uku. A musamman takamamme me ya saƙonki ga mata maniyyata na wannan jirgi?
Alhamdulillah. Saƙona ga mahajjata shine don Allah mu zama jagorori na gari a gare mu. Don Allah mu zama masu biyayya, mu zama masu lura da doka. Ina musu fatan alkhairi duk wanda ya zo wannan jirgi. Allah ya kai mu gida lafiya, Allah ya kai mu inda za mu lafiya, mu gama aiki lafiya, mu koma gida lafiya. Kuma muna godiya ga shugabanninmu, musamman mai gidana, Allah Ubangiji da ya sa an ka fara wannan hidima lafiya cikin hankali da natsuwa. Ubangijin girma Allah ya sa a gama lafiya, a ƙare lafiya cikin ikon Allah. Kuma muna roƙon Har na huɗu muna neman addu'a a gare su akan ibtila'in da ya faɗa muna, sun sani ba sai na yi bayani. Muna neman addu'a a gare su don Allah su taimaka mana da addu'a. Muna fatan alkhairi ga kowa da kowa tun daga shugabanninmu, tun daga gwamnanmu har na ƙasa gare mu, muna musu fatan alheri. Allah ya saka musu kowa da alheri.
Aikin hajji aiki ne na ibada da ke neman jagoranci, sannan su kuma waɗanda ake jagoranta akwai buƙatar su yi biyayya ga shugabannin da aka jagoranta masu. Shin wani kira za ki ga su mabiya a lokacin da kuke gudanar da wannan ibada aikin hajji?
Inda nake kira a gare su, don Allah za mu je ƙasa mai tsarki. Akwai jihohi da yawa waɗanda musamman mu jihar Zamfara an samu na ido. Don Allah, Allah abin da muke nema a gare su, mu zama shugabanni, mu zama masu biyayya akan shugabanninmu. Idan aka tsai da mu, mu tsaya inda aka tsai da mu. Idan abu ya shige maka duhu, ka yi tambaya har Allah ya sa ka gane menene matsalarka. Ba hayaniya, ba wani yamutsi, mu zama tun gida shugabanninmu sun muna huɗubar cewa don Allah idan muka zo mu zama jagorori. Abin da duk muka aikata za a ce Zamfara, Zamfara Gusau, Zamfara Gusau, ko a ce Zamfara gaba ɗaya. Don Allah mu zama jagorori na gari, mu yi biyayya ga shugabanninmu.
To Hajiya, mun gode. Tawagar 'yan jaridun hukumar aikin hajji tana maki fatan zuwa da dawowa lafiya.
Saƙonka ga maniyyatan jihar Zamfara a jirgi na uku da ma sauran jiragen da suka tafi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To ake babban sako da dai ga shi mahajjata na Zamfara ko da ma na duniya ga baki ɗaya. Na farko, mu ji tsoron Allah, domin shi ne asasi ga aikin hajji. Kamar yadda muka sani, shi rukuni ne da cikin rukunan musulunci. Idan Allah ya baka hali da lafiya da guzuri, wajibi ne ka sauke shi. Idan ba haka ba, to addinin ka bai cika ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa cewa duk wanda yake da hali da lafiya da guzuri da abin hanyar da zai je aikin hajji ya ƙi zuwa, to babu damuwa, ya je ko ya mutu ba Yahude ko ya mutu ba Nasari. Kaga wannan ya nuna muhimmancinsa. Saboda haka aikin hajji bai da tsada. Ko miliyan nawa za ka kashe idan kana da hali, bai tsada ba ne. Domin za ka sauke farali, za ka samu ibada, za ka samu alkhairai da yawa. Domin an faɗa a nasi cewa wanda duk ke son arziki ya je ya aikin hajji, wanda duk ke son arziki na duniya da lahira ya aikin hajji. Duk abin da za ka yi, idan ka roƙi Allah a wajen aikin hajji da ikhlasi, to Allah zai karɓa. Don haka babban muhimmi ga al'ummar mu, musamman na Zamfara, mu sa addu'a gaba, mu roƙi Allah ya yaye mana fitintunu da tashin hankali da muke fama da su. Allah shi kawo mana zama lafiya da kwanciyar hankali, ya sauke mana wannan tsada da masibu, ya kawo mana arziki mai yawa mai amfani. Wannan shi babban abin da za mu. Kuma wannan du'a'i wajibi ne mu game kowa da kowa, da kawunan mu da 'yan uwa da dangi da shugabanni, domin cin nasarar al'umma. Duk duniya ga yan an tara maka ita, idan ya kasance kai ɗaya da ita, ba ta da wani amfani gare ka. Amma idan ya kasance saura sun amfana, to za ka samu zama lafiya. Don haka wajibi mu sanya Allah gaba, mu sanya taƙawa, mu sanya ikhlasi, domin duk wanda ka yi aiki idan babu ikhlasi, ma'ana ba ka yi shi don Allah ba, aikin banza ne. Babban sako na ga mata, kasu je aikin haji don sa hauri. An ba su riyal 5 saboda ma mai girma gwamna ya taimaka. In ba za ka riyal 4 za a ba su da dubu da dala 20, dala 5 za a ba su, dala 500, dala 400 za a ba su da 20. To amma mai girma gwamna ya ce kowa ya ga an ba shi dala 500. Saboda haka sa haure, in sun ce sai sun sa haure dan shi za su yi a zo a ce hajjiya, to za su samu matsala. Su sa Allah ga amma ba laihi in su tsayin sauran wani abu. Sannan babban ganin hadaya shi ma na ga list ɗin da akwai bai wuce mutum 140 arba'in da wani abu ba.
Wanda suka biya hadaya. To hadaya wajibi ce, idan babu ta shine Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa fa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'ati idza raja'tum tilka ashatun kamila. Ga duk wanda yayi aikin hajji irin wanda za mu na tamattu'i, to wajibi ne sai yayi hadaya. Idan bai samu ba, to lalle yayi azumin kwana 3, kuma idan ya dawo gida ya ƙara da na kwana 7, tilka asharatun kamila, su ne cikakkun kwana 10. Magana hadaya muhimmanci ta ya wuce misali, saboda idan baka yi ta ba to ba a yin tafsir can da haka ko ka dawo sai an koma can an yanka ma ita, sannan hajjin naka zai kammala. In ko kace ka yi azumi, duk macen da za ta sa aure to ba ta da maganar yin haji, ba ta cikin wanda an ka ba sauran rangwamen yin azumi. Haka ba wanda zai ce so tsaraba ya ce kayan jikkatai, shi ma baya ciki. Don haka sai an ce fa mallam ya je. Malamai suka ce wanda bai samu din ba, ko dai tsadar dabba a waye gari ba a kawo ta ba, ko kuma a waye gari babu ko kwabo, bai da abin da zai yi, babu gaba babu ba baya. To amma duk wanda adda riyal 100, dala 500, har ga ƙarin 20, to bai zama uzuri gare shi in zai sai tsaraba da wasu abubuwa ya tara, sun zama ya ishe shi. Ibada an ka tafi, ba sai an ce a kawo kaya a kawo nan ba da sauran. Kuma duk wanda zo ya mabarka su san don Allah kai ibada, ka wa mutum addu'a ya ka ba shi tsaraba. Ya kamata a fahimci wannan. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya agaje mu, ya ba mu ƙarfin gwiwa yin wannan aiki tare da ikhlasi. Yadda muka ga mun faro cikin nasara tun farko jiya babu matsala. Kowa ya ga yadda mun fito daga cikin kan nan ma mun zo mun waye gari gaskiya alhamdulillah ban ga babu guda dai wanda aka matsa cikin jama'a. To kuma muna fata gashi Allah da iko an ce ba kai tsaye Madina za mu wuce ba. Wannan ma babban nasara ce. Kaga ba sai mun tsaya shiga mota ba daga Jidda zuwa Madina. To kaga alhamdulillah dukkan jama'a za su wuce su samu yin ibada a Madina. Kuma gashi sallah ɗaya a masallacin Madina, a masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam ta yi sallah 1000 inda ba wannan masallaci. Mu dawo harami. Idan mun dawo harami sallah ɗaya a cikin wannan harami ta yi sallah ɗari 500,000. To haka da ko sallah gidanka aka ce za a baka naira 100 ko 1000, to balle 500,000, balle lada lunkin balunki wanda ba san iyakacin ta ba. Don haka mu sa Allah ga mu taimaki kawunan mu. Malamai sun ce ko gidanka ke tsaye sayarwa za ka isa ka shiga ka biya aikin hajji. A abinda mutane ba su gani, mutum zai muku kashe miliyan 100, miliyan 100 a wajen mi ginin gida, to ba a ba shi lada ko kwabo ko zarra, sai dai in ya gina daga baya shiga. Amma aikin hajji duk takun da yana da lada, a shahe mai zunubi, a ɗaukaka darajarsa, a gafarta masa, a ba shi arziki na duniya da lahira. Don haka Allah ba mu ikhlasi da yi don Allah. Shugabanninmu Allah shi taimake su, ya ba su yin ikon adalci, mu kuma Allah shi ba mu ikon musu biyayya da da'a. Allah shi zaunar da mu a wannan ƙasa lafiya, ya kawo kwanciyar hankali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abinda zan ce shine alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah cikin yardarsa da iyawarsa ya gwada mana yau jihar Zamfara tana kan sawu jirgi na uku wanda ya ƙunshi ƙananan hukumomin Gusau da Anka da kuma wasu GSP namu. Muna gode ma Allah bisa ga haka. Da izinin Allah nan da ɗan takaitaccen lokaci za mu tashi zuwa ƙasa mai tsarki.
To, an kai ɗaya, idan aka ce ARO, to jigo ne ga aikin hajji a kowace shekara, domin su ne ke kula da dukkanin alhazan da aka je da su a ƙasa mai tsarki. Kuma sai ga shi kai ne shugaban wannan ƙungiya ta jami'an rajista alhazai na ƙananan hukumomi. Shin a matakin ƙungiyarku da kuma mambobin ƙungiyarku, wani mataki ne kuka ɗauka na ganin cewa kun inganta jin daɗin alhazai kamar yadda kuka soma a nan gida ya zuwa ƙasa mai tsarki?
Tabbas ARO shi ne jijiyar aikin hajji ga maniyyaci, kuma wannan tarbiyyar tana nan, insha Allah za mu ƙarfafa ta cewa duk abin da alhaji yake nema ya samu. Kusan duk wanda yake nan ya ga kai kawowar mu da yadda muke tsakani da alhazai a nan filin sauka da tashin jirage na Sarkin Musulmi Abubakar na uku. Kuma insha Allah za mu ɗore da wannan. Komi ƙarancin buƙatar alhaji idan ya gabatar mana mu kuma muka haɗu da ita, za mu tsaya mu yi iyakar mu ga cewa ya samu yanda yake so, domin alhaji Matakin farko ARO, mataki na biyu ARO, saura ne za a ce sauran. Saboda haka mu muke tare da alhazai jini da tsoka kullum, ko ina ko yaushe. So ba mu da wani uzuri banda mu jajirce mu ga cewa abin da aka samu yi maniyyaci mun yi iyakai mu ga cewa ya samu yanda yake so.
To ganin alhazan ga za su yi mu'amala da ku ga kowane jami'in gwamnati da aka tura, shin wani kira za ka yi gare su alhazan?
Su saurare mu a matsayin abokan aikinsu, abokan hulɗarsu, ba a matsayin shugabanni ba kawai. Domin idan ka yarda da wannan, wannan yana jagorancinka amma kuma abokinka ne, to ina ganin mu'amala za ta fi inganci kuma ba za ka ji nauyi ko tsoron cewa ka tunkare shi da wata matsala ko wata buƙata ta ka ba. Idan sun kalle mu da wannan, mu kuma za mu mai da hankalin mu ga cewa abin da aka nema mu yi musu mun yi musu. Kuma ɗa'a da biyayya ga shugabanci wajibi ne ga maniyyaci. Sannan biyayya ga dokokin ƙasa, za mu je ƙasa wadda ba tamu ba, wadda ba ta wasa, ba ta wargi, ba ta ɗaga ƙafa ga bin doka da oda. Ina kira ga alhazanmu cewa su san wannan, su tsaya inda an ka tsaye da su. In an yi wannan, insha Allah za mu yi aikin hajji lafiya, kuma za su zama jakadu na ƙwarai ga jihar Zamfara da muke ƙoƙarin cewa ganin cewa ta dawo, sunanta ya dawo da martabar shi da ƙimar shi, kamar yadda mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal da sauran shugabanni suke ƙoƙarin su ga cewa wannan ya samu insha Allah.
Muna godiya.
Na gode.
So da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Ibrahim Nasir. Muhammad Musawu.
Kana ɗaya daga cikin alhazan bana. Wani farin ciki kai da ka samu kanka a wannan wuri?
A to gaskiya ni yau na yi farin ciki wanda bai misaltuwa. Sanadiyyar ban taɓa zuwa aikin hajji ba, kuma yau Allah ya bani dama zan je wannan wuri ya aikin hajji, sannan in ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To don haka ni mai farin ciki na bai misaltuwa, fuska ɗaya za ta bayyana.
Shin ka taɓa shiga jirgi?
Ban taɓa ba.
Ka taɓa ganin shi?
Ban taɓa gani.
Yau ka gan shi?
Na gani a kyamara.
To wani sako gare ka?
To saƙon da nake da shi, ko kuma in ce addu'a da nake da ita, duk wanda bai samu damar zuwa ba, Ubangiji madaukakin sarki Allah ka bashi dama ya biya ya zo wannan wuri, ya je ya yi aikin hajji da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.